Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeah, is your girl Sayyada Sadiya Haruna. Ina ma kowa fatan alheri, ina fatan kowa yana lafiya. So mata yan uwana, ina kuke? Ku fito, ku fito, ku je ku tattaro yan uwanku, ku zo ku ji wannan bayanin daga bakin Sadiya Haruna. Sirri ne zan ba ku, kada ku bar kowane namiji ya ji wannan magana. Idan akwai mijinki a kusa da ke, ki bari ki kashe sai ya fita aiki ki saurari bidiyo din nan. Wannan bidiyon ma mata ne kaɗai, mata mutane na, ina son ku. So mata, idan kina son mijinki ko saurayinki irin ya soki yana rarrabi, ah, how will I say it? Oh my God, I don't know how to speak Hausa. Oh. Ah, in fact, ni wannan me na iya ne? Me na iya? Okay, yeah, I only know how to do one thing. Abu ɗaya na iya. Guess what? Abu ɗaya na iya. Okay, joke apart. So mata, as I'm saying, idan kina son mijinki ya soki ko saurayinki, akwai hanyoyi da zaki bi namiji ya yi respecting ɗinki, ya ji yana son ki, yana kaunanki, har mutane za su dinga tambayan shi, za su dinga tambayan ki, "Oh, ƙawata ko kowa ce kaza, me kika ma wani ne? Na ji yana kaunanki, dan Allah haɗa ni da tican ki." Kun san idan an ce teacher, idan mata sun ce teacher, boka kenan. Kuma ba komai ba ne, kawai kin bi wannan method din da Sadiya Haruna she's about to say right now. Okay, let me go straight to the point. Mata, abu na farko dai kafin in ce komai, idan namiji zai ganki ko ya kike, ko a wani yanayi kike, ya zamto kina da addini. Ya addini, ya zamto kina da addini, ya ganki da addininki, ko ke Kirista ne ko ke Musulmi, ya zamto kina da addininki. For me as a Muslim, let me give you example. Ya zamto kina sallah biyar a rana, ya zamto wato irin kina da addini, duk abin da kike yi ya zamto kina da addini. To idan ya ganki da wannan addinin ki, firstly he will respect you. So secondly, mata, namiji ya ganki da sana'anki. Don't be liability to him. Yeah, I mean, you should be very hardworking. He will respect you. He will definitely respect you, ko ɗan gidan wane ne. Na uku, mata, ya zamto mu daina roko. Ya idan kina roko, ki daina roko, yana sa kima mutum ya zube a idon mutum. Ya zamto ba kya roko. Idan shi mai hankali ne da tunani, he know his responsibility, zai zamto yana kyautata miki ba sai kin tambaye shi ba, saboda shi zuciyarmu da kansa yana son mai kyautata mana. To idan shi ma mai hankali ne, zai zamto mai kyautata miki, irin once in a while ya ce, "A baby na, ga kuɗin man shafawa, ga kuɗin kayan kwalliya," da dai sauransu. So na huɗu shine, ha, my sister, ya zamto kina da tsafta in and out. Kun ga yadda muke gyara fuskar mu, je gurin makeup a mana kwalliya, idan ma kina da pimples, powder ya ɓoye pimples ɗin, ki sha kwalliya. Ya zamto in and out kina da tsafta. Shi addinin mu da kazanta ba zai yi ba, shi yasa kuka ji aka ce tsafta cikon addini. Ya zamto hammatankin nan kina haske shi kowane sati. Ya zamto kina da shaving stick a toilet ɗinki permanent, kin siya dozin kin aje. Daga kin shiga kin ɗaga hammatan ki, koko kika ga can kasa kasan ki da ɗan gashi, ki yi shaving ɗin shi. Hakurinkin nan ya zamto kina brush ɗin shi twice in a day. Irin what I'm trying to say here is that ya ganki da tsaftanki, ya zamto ko ta ina tas tas. That's method number four. To bari mu je na biyar. Na biyar shine, ah, my sister, ya zamto you know how to cook. Oh. I'm telling you, ya zamto you know how to cook. Idan ma ya je waje ko ina zai ci abinci, in ma kina da kishiya ne, ya zamto kamshin girkin ki shine a memorinsa. Ya ki iya girki. Sannan na shida, hey, idan aka zo kwanciyar daren nan, idan aka zo kwanciyar daren nan, ke ko kin haifa 'ya'ya biyar ne fa, follow this method. Ko 'ya'yanki biyar ne, ki bi abin da nake faɗan nan. Ya zamto da daddare Kin yi wankan ki, daman ya zamto fa kina da turaruka kala-kala waɗanda idan kin sa a jikinki, irin su humra da dai sauransu, ya rasa gane wani irin kamshin turare ne, irin kamshin turaren yana ɗebe mishi hankali. Sannan ya zamto kina amfani da magungunan mata da dai sauransu. In an zo kwanciyar daren nan, ki mishi abin da bai taɓa ji ba. Yeah, it's your husband. Babu wani abin kunya. In fact, let me tell you, lada ma za ki samu. Okay? Ki shashafa shi ta ko ina. In fact, idan ma kina shafa shi, ki tambaye shi, ki ce, "Baby, yana maka daɗi kuwa? Baby, ina kake so in taɓa maka?" Ke ko 'ya'yanki biyar, ki kira shi da sunan da he will be like, "Ah, Talatu, wannan sunan fa shi kai mai gida, ni haka na ga dama in kira ka." Ko in kin so ma kowane suna, honey, ke in kin so ma ki kira shi my biscuits. Any suna da irin funny funny things haka, ya zamto kina ebe mishi kewa idan yana tare da ke. Ba wai zaki kawo mishi gulman neighbour ki ko kullum bala'i. Baban Suleiman, ka san kawai kullum ki dinga kawo mishi bala'i, wallahi yau ɗin nan kaza da no, please keep that aside. Idan ya zo kusa da ke, ko koran kwanan ki ne, ko kuma idan ma baki da kishiya, ko yana tare da ke, ya zamto kina kashe shi da soyayya ne, ba wai da gulman mutane ba. Idan an zo kwanciyar daren nan, ki shashafa mishi lungu da sako. Ke ki hau, instead of shi ya hau kanki ba, ki hau kan shi, ki mishi abin da bai taba ji ba. Kunnen shi nan, ki dinga mishi maganganun soyayya, kina dan sha mishi kunne, dan nonuwan shi nan. Kai mata, ba sai na kai, kar in yi nisa. Irin wayannan abubuwan duk ki dinga mishi. That's method number 6, right? Na bakwai. Oh my God, my memory, my memory. Eh, kar in manta. Ya zamto kina son yan uwansa. Ya, idan har kina son sa, ki so yan uwansa. No matter how bad they are, irin just forget. Kawai just kar ki taɓa nuna mishi, ni fa kanuwar kan nan fa ba na son ta, ba na son ta, wallahi munafuka ne. No, no, no. Ko ba kya son ta, just irin ki riƙe shi a ranki. In shi ne motaran zai ce wace kaza kaza da kaza, sai ki ce no, no, no. Kuta mata, ku bi wannan abun, za ku zamto masu daraja a idon kowane namiji. Kuma ko ya rabu da ke, wallahi sai ya yi regretting, saboda ba kowace mace ba ne za ka same ta da masu irin abubuwan da na faɗan nan. Wata ma sabagen kazanta, wata magana ma bata iya ma mijinta ba. Magana fa yana mata magana tana harare shi, dan Allah kar ka dame ni, in za ka yi kai mijinka. No, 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 no. Mata is very bad, is very bad. Maza, aljannan mu yana ƙarƙashin su. Ku bi mazajen ku sau da kafa, ku ji daɗin rayuwa. No matter how ugly your husband is, no matter how poor your husband is, he's still your husband and is the father of your children. You have to respect him, kuma ki kula da shi yadda kika san jinjirin da aka haife shi yau. It's your responsibility. Ki yi ki samu lada, kuma ki ji daɗin shi duniya da lahira. So that's my advice ma mata 'yan uwana. Kuma one more thing, mata, idan kuka rabu da ex-husband ku, saboda yanzu majority of abubuwan da yake faruwa yanzu, a misali ni Sadiya, a ce na rabu irin da tsohon mijina, ni Sadiya, sai yanzu in ce, ah, ɗan iska ne ai, ya wulaƙanta ni, waye waye. Shi ma haka yana can, ah, yar iska ce, ba ta da mutunci, ya wulaƙanta ta, wulaƙanta ni. Tun nake ban taɓa jin macen da ta yaba ex-husband ta ko ex saurayinta ba. Tun nake ban taɓa jin ex-husband da ya yabi matan shi ko ya yabe matan shi ko ya yabe budurwan shi ba. Kullum dai muna cikin zagin ex, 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 ex. Wayannan our ex husband ko our ex boyfriend, at least akwai ranar da fa sun taba kai. In fact, idan ma ba ma jin daɗin zama da su, za mu kai har shekara da shekaru ko watanni da watanni muna zama ne? No, dole irin ba ma. In fact, let me just go straight to the point. Duk wanda kai zama da shi a rayuwar duniyan nan, ya zamto idan ba za ka faɗa alherin shi ba, kada ka faɗa sharrin shi. Yeah, irin don't insult someone. Yeah, ni you will never hear it from me o, in ce, ah, wane kaza ɗan iska. No, dan mun rabu ai, at least ko da na kwana ɗaya ne, na ji daɗin zama da shi. So he say it's my ex, he's bad a wata wani ɓangare, And he's good a ta wani bangare. So thank you so much for watching this video and do have a lovely day. I love each and every one of you. Bye. I love you guys.